Huɗuban ne, amma wani lokaci zaka ga sahu yayi tsawo, jama'a ta yi yawa, wani yana can nesa, shi ba ma ya jin huɗubar kwata-kwata, ko ƙarfin loudspeaker bai kai gare shi ba, ko kuma yayi nisa. To shi wannan zai iya yin magana da abokinsa ko da ɗan uwansa in akwai dalilin maganar, kamar yadda wasu malamai suka ce domin an ce ai shiru ne dan irin wannan hali ba dole sai kuma sallah mai bayyanar da karatu ce, liman yana karatu amma kai kuma kana nesa inda baka jiyowa. A nan su ma suka ce kai ma sai kai naka karatun, saboda shirin da aka ce a yi in ana karatu kai yanzu bai lizumce ka ba, domin kai baka ji, karatun baya isowa gare ka. Wanda ana samun yanayi irin haka, kaga mutum yana bin liman kuma liman yana karatu a bayyane, amma yayi nesa da liman, shi baya jiyo karatun. To a madadin kawai kai shiru kana karanta wasiƙar jaki, shedan ya cika ka da waswasi, ya sa ma wancan shubha, ya sa ma wancan tunani, to kama karatu kai ma. To amma sai dai ka'idar da zarar liman ya gama nasa karatun yayi kabbara, to ko ka gama naka, ko ka kai aya ko baka kai aya ba, sai ka katse ka bi liman. Wani zaka ga ya ce wai shi ai bai karasa Fatiha ba. Ai daman taka Fatihar sakamakon baka jin ta liman ne. To tunda kwa liman yanzu ya nuna maka cewa ya gama tasa ya tafi, sai ka aje taka sai ka bi shi. Sheikh Bassam ya ce wa huwa wajihun, wannan ra'ayi yana da matuƙar abin a saurare shi, yana da matuƙar ƙima ta fuskar ilimi. Amma man la yasma'u li samamin, amma mutumin da baya jin liman saboda kurma ne, shi ba nesa yawa liman ba, kurma ne, gashi a gaban liman amma kuma baya jin me liman yake cewa. To fala yanbaghi ay yushgila man hawlahu bil jahri bil qira'ati. To shi wannan bai kamata ba ya shagaltar da waɗanda suke gefensa ta hanyar yin zikiri ko yin karatu, domin zikirinsa ko karatunsa yana ɗauke hankalin wasu masu sauraro, kuma su suna sauraron. Da haka rashin jinsa wannan ba zai zama ya ba shi dama na ya ci gaba da magana ko wani abu ba. Wa yakunu zalika bainahu wa bain nafsihi, shi ko da zai yi zikirin to sai dai a zuci, ba zai bayyanar ba, kuma ko da zai yi karatun ba zai bayyanar da sauti ba, domin kada ya hana waɗansu saurare. الحديث الخامس والثلاثون بعد المئة، حديثي نتريد 35، عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man igtasala yawmal juma'a, duk wanda yayi wanka ranar juma'a. Mun riga mun yi bayani akan wankan juma'a da hukuncinsa da akan waye wajaba da sauran maganganu na malamai. To da haka annabi ya ce duk wanda yayi wanka ran juma'a, thumma raha fi sa'ati al-ula, sannan ya zo masallaci a matakin farko, ma'ana ya zama shine na farkon zuwa ko yana daga cikin na farko farkon zuwa masallaci, faka annama qarraba badana, ladan da zai samu a wajen Allah kamar wanda ya sadaka ne da raƙumi ko da taguwa. An gane ko? A nan ana nuna girman lada na wanda ya sadaka da babban abu, domin kamar yadda za mu ji, raƙumi daman shi ya fi kowa girma cikin dabbobin ni'ima, dabbobin da aka halatta a ci a yi layya da su. Thamaniyata azwajin min ad-da'ni sinaini wa min al-ma'zi sinaini wa min al-baqari sinaini wa min al-ibli sinaini. Sa da saniya, raƙumi da taguwa, rago da tinkiya, bunsuru da akuya. To a raƙumi duk ya fi waɗannan girma. Da haka yin sadaka da raƙumi in dai cikin dangin waɗannan ne ya fi lada, amma banda a maganar layya ko hadaya. A layya malamai suka ce rago ya fi lada, a hadaya suka ce raƙumi ya fi lada. Amma in sadaka ce ta yau da gobe ta gama garin sadaka, to raƙumi duk ya ɗare su lada. An gane ko? To a nan ana magana ne akan sadaka ta gama gari.
Ka ɗauki saniya ka bayar sadaka, ka ɗauki rago ka bayar sadaka, ka ɗauki raƙumi ka bayar sadaka. Wanne ya fi lada? Raƙumi, saboda girmansa da kuɗinsa. Amma a can me yasa muka ce ƙaramar dabba ta fi lada a layya? Saboda sunna, koyi da Annabi. Akwai raƙumin, amma sai bai yi da raƙumin ba, sai yi da me? Rago. To nan ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ladan girman dabbar. An gane ko? Kamar yadda kuma a hadaya ga ragunan, amma manzo Allah bai yanka karamar dabba ba a hadaya, sai yanka me? Raƙuma. Raƙuma ma yi da yawa. Malamai suka ce saboda a nan an fi buƙatar nama. To da haka dai ana magana ne akan sadaka ta yau da gobe. Kuma wannan ya nuna yana daga cikin koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba sai layya ba, ba sai hadaya ba, haka kawai ka yanka dabba ka yi sadaka da ita. Wannan sunna ce. Nana Aisha tana faɗa, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sau da dama yakan yanka rago ya raba naman sadaka. Ta ce saboda mun san ɗabi'arsa, da ya ce a siyo ragon a yanka, da an yanka mu rabarwa muke yi. To amma mun san me yafi so a jikin rago shine cinyar baya, sai mu aje masa. Ta ce to da ya shigo gida sai ya tambaya, a naman nan me ya rage? Sai su ce ai cinyar baya ce kawai ta rage, wacce suka aje masa dan ya ci, saboda sun san ya fi son wannan. Sai ya ce ya Aisha, ku ce komai ya rage, cinyar baya ce bata rage ba. Ma'ana sai musu magana da lugatul aksi, ya juya musu magana don isar da wani sako na hikima. Domin shi mutum duk abin da ya ci shi ya rasa, amma wanda ya bayar fa shi ya samu, domin shi ne zai je ya tadda ladan shi ya wanzu. Amma wanda ka ci za ka kasayar ne ka zubar, asararsa ka yi. Ina fata an gane. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yakan yanka dabba, akuya ko rago ko makamancin haka, yayi zumunci, yayi kyauta, ya kai wa makota, ya kai wa abokai, ya kai wa dangi, duk ana haka. An gane ko? Nan ma Aisha ta faɗa a hadisin Bukhari, ta ce wa rubbama zabaha shatan thumma yuqatti'uha a'da'an thumma yab'athu fi sada'iqi Khadija. Sau da dama Annabi idan ya so yayi wa Nana Khadija alƙawari, in soyayya ta motsa, in bege ya zo ya tuno da Khadija, sai kawai ya ce aje a ɗauko rago ko akuya sai a yanka, sai ce wannan aje a kai wa ƙawar Khadija waje kaza, wannan aje a kai wa yayar Khadija waje kaza, wannan aje a kai wa ƙanwar Khadija waje kaza. Wannan kawai ragon ko yankan na zumunci ne, na alƙawari ne. Kaga duk wannan sunna ta koyar da wannan, amma mu dai a garinmu ba mu ga haka ba. Kyauta sai da ya tsala, sadaka sai da kuli-kuli. Na ji Malam Kabir Gombe yana yaban mutanen Kano, ya ce yana daga cikin abin da ya fahimta wanda sadaka ta kuli-kuli ko ta waina, waina kuma babu miya. Za ga attajiri ya zo kasuwa da safe, sai ka je kasuwanni kaga almajirai da buhun kulikulin su ba, wani ya tara jarin kulikuli ya kusa buhu, saboda ga mai kulikulin nan ta zo, da ta je wajen Alhaji wancan sai ce ba su na 20, ba su na 50, ba su, duk su ciyar da su kulikuli. To ina ma a ce kuna ciyar da su nama, da abin ya fi daɗi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi wa yut'imuna at'ama ala hubbihi wa atal mala ala hubbihi. In zaka ba da abu, ba yadda wanda kai ma kake so. Za a zo a kalle ka Alhaji wani, a ce da Allah ga kuli-kuli rabin kwano, ya zaka ji? Ko da ka ce wancan talaka ne bai kai ka matsayi ba, amma ai talaka ma ya san nama. Ai nama akwai wanda bai san shi ba ne? Ko wanda bai same shi ba ya san shi. Ya za ka haɗa nama da kuli-kuli? Ya za ka haɗa nama da waina ba miya? Waina lafiya lauce, amma aina ma ai mata miya. Wani laƙani ne ya cire wa wainan miya? Me laifin miyar? A mayan mata da kayan ta ma. To ina ma dai a ce wannan yabo da wannan shaida da aka yi mana, za kuma mu ƙara da kyautatawa, mai kyau ya ƙara da wanka. Kun ji dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sadaka da abu mai tsada, mai daraja, mai kima, kamar yadda Qur'ani ya ce. Da ka ciyar da mutum 10 kuli-kuli, gwanda ka ciyar da mutum biyu abinci mai kyau. Ka tarkata kuɗin kuli-kulin mai yawa, Ba wa bi daga cikinsu mai kyau, sai ka fi samun lada. Wannan da yawa kulikulin yaran ba amfana ma suke da shi ba. Ila yau dai idan aka tara musu kulikulin, ita mai kulikulin ce za ta dawo ta sake siya, gobe ka sake siya, su sake mayan mata, ta sake dawowa ta sake siya. Da haka kai ne kawai ake ta juya ka a waje ɗaya baka gane ba. To ba za dai mu ce ba lada ba, amma dai da abin ya fi haka, mai kyau ya ƙara da wanka ko? Allah ya sa mu dace. To da haka ne manzo Allah ya ce duk wanda ya je sallar Juma'a da wurwuri, ladan da zai samu a wajen Allah kamar ladan wanda ya sadaka da raƙumi ne. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda kuma ya je a lokaci na biyu, mataki na biyu, fa ka'annama qarraba baqara, shi kuma kamar yayi sadaka ne da saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda kuma ya je a mataki na uku, fa ka'annama qarraba kabshan aqrana. To ku lura da kyau, a wajen sadaka da saniya da wajen sadaka da raƙumi sai aka kawo sunan namiji, a mace, sunan mace, badanatun, ta macen badanu ne. Badan shine raƙumi, badana taguwa. Kamar yadda baƙaratun saniya ta macen kenan, namijin kuma fa la, ba saurun ba, la muzakkara lahu min lafazihi, sai dai ka ce saurun ko shi ba baƙarun ba. Saur shine bijimin sa. To me yasa ba a ce ba fa ka annama qarraba sauran, sai aka ce baqaratan? Fa ka annama qarraba badanatan a madadin badanan. Suka ce saboda a manyan dabbobi, tunda batun nama ake, ta macen tafi namijin nama. Yanzu saniya tafi sa nama, ko ba haka ba? Ina yan abbatuwa, ku tabbatar mana ko ku kore. Haka nan taguwa tafi raƙumi mai nama. An gane ko? Haka waɗansu malamai suka ce. Wasu suka ce a kawai dai annabi ya faɗi haka ne, ba dole ba ne macen tafi namijin nama, ya danganta, wani namijin zai iya fin wata macen nama. To amma a wajen ƙananan dabbobin, rago da akuya, sai aka kawo sunan me mazan a madadin matan. Sai ce fa ka annama qarraba kabshan aqrana, wanda ya zo sallah a mataki na uku, to kamar ya yi kyautar rago ne mai ƙaho. To sai dai abin da malamai suka ce a nan, rago da mai ƙaho da mara ƙaho, wanne ya fi lada in ibada za ka yi? Mai ƙaho, saboda shi ƙaho ga rago namiji sifa ce ta kamala, kamar gemu ne gawa namijin mutum, sifa ce ta kamala. Namijin da bai da gemu ba za ka ce da shi ba namiji ba ne, amma kamalarsa ba kamar tawa mai gemu ba. Kamar, I'm sorry to say ne, macen da ba ta da nono da macen da take da nono ai ba ɗaya suke ba, ko ba haka ba? Ba ka ganin su kansu matan sun sani, in ba ta da shi sai ta nemi na ciko ta sa soso. To haka rago in bai da ƙaho, duk girman jikinsa, mai ƙaho yayi ne ya fi shi, domin wannan shine da ka gan shi zaka gane rago ne. Amma ragon da bai da ƙaho ya bakka cikin tararrabi, kana tsammanin balama ce ko balami ne, namijin ne ko macen. Allah subhanahu wataala ya yi wa kowace halitta sifarta ta kamala. Kamalar na namiji gemu, kamalar rago ƙaho. Ina fata an gane. Da haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa ka annama qarraba kabshan, sai ya ce aqrana, kamar yayi layya da rago mai ƙaho, saboda akwai ragunan da ba su da ƙahon, amma da mai ƙahon da mara ƙahon wanne yafi? Mai ƙahon yafi. Shi yasa ko alayya za ku ga ana faɗa manzo Allah yayi layya da raguna guda biyu, sai aka ce aqranaini amlahaini, aqranaini masu ƙaho. Da haka duk girman rago in bai da ƙaho a wajen layya, mai ƙahon ya fi shi lada, in dai ba wata kasawa ko gazawa yake da ita ba wanda shi mara ƙahon bai da ita. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda kuma ya zo a mataki na huɗu, faka annama qarraba dajaja, shi kuma kamar ya yi sadaka da kaza. Abinda wannan yake nunawa ana sadaka da kaza, amma mu muna yi? Ya kamata mu fara. A ce yanzu kai a matsayinka na Ahlus sunna, kuma masha Allah tabarakallah akwai kuɗi a aljihunka, yanzu kawai ka tashi sai ka je gindin wata tukuba ka ce nawa ne tsinke, nawa ne? A ce maka ai guda 15 ne suka rage. Ya ce to Duk kowa ya tsaya ya karɓi ɗaiɗai. Yau mun ji hadisi fa ka annama qarraba da jaja. Eh, suna yi aiki da ita nan take ko? Amma ka soke kuɗinka ana fa ka annama qarraba da jaja, kana girgiza kai. Ba aiki. Da haka manzo Allah ya ce wanda ya zo sallah a mataki na huɗu, ladansa kamar wanda yayi sadaka da kaza ne. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa, wanda kuma ya zo a mataki na biyar, faka annama qarraba bayda, kamar yayi sadaka da kwai ne. Wasu malaman suka ce wannan ya nuna ana sadaka da kwai, kuma ba wani laƙani ba ne, lada ne kawai. Dan kawai wani ya ce maka ai akwai wani laƙani da ake yi da kwai. Muna makaranta allo duk ana wannan, sai a kawo gaddi kwai, a dafe kwan, a cire, ko kuma kan a dafe duk sai a wani rubutu na firgita jahili na dabaru. Kawai a yi rubutu rubuce da jikin kwai kaza kaza kaza, da kawo baya juya baya a wanke kwan a cinye, kai ne wawa, kai aka rubuce dama. Wani rubutu za a yi wa kwai? Ai rubutunsa kawai a fashe shi a cinye shi. Dan kada wani ya fake da wani ya ce kin jima annabi ya ce ai sadaka da kwai, ai akwai wani laƙani ne, laƙanin kawai a ci a koshi, ko ba haka ba ne? Ta laƙanin zogale ne kawai, maganin yunwa. A amma wannan na faɗa lo zogale yana magani, amma dai mafi girman maganin zogale laƙanin yunwa ne. Dan duk da zogale da tafasa da yaɗiya, iyayenmu ba su gano cinsu ba sai da aka shiga yunwa. Ka je ka tambayi tarihin ƙasa Hausa, kafin a yi yunwa kwakudu ba, yunwa ‘yar Gusau, yunwa kaza, ba a cin ganye. Amma da aka yi su ne sai dabaru da hikima dan Allah ya sauƙaƙa wa mutane. Yan yanzu ne ba su da wayo. Shinkafa ta yi tsada kuma dole sai an ci ta ko ana ha maza ha mata. Dan me? Shinkafa in ta yi nauyi a koma zogale, a koma yaɗiya, a koma kaza. Ɗan dambun nan da tsakin nan da ake haɗa ga lafiya, kuma mafi girman lafiya yunwa. Amma duk 'yan zamani ba su da wayo. Wani yake ga mai ce malam ai yanzu na gano ashe iyayenmu duk da ake ɗan sirkawa, yau ai ɗan wake, gobe ai fate, jibi ai dambu, ashe duk dabaru ne na riƙe tattalin arziki. Na ce sai yanzu ka gane. Shi da ya jibge buhun shinkafa, da safe ma in ta kama shinkafa za a yi, da daddare shinkafa, ko yaushe shinkafa, dole buhun ko na ina ne aka auna shi sai ya tafi, saboda an rufan masa. Amma ana ɗan dabaru, ana ɗan haɗawa. ‘Yan matan zamani sai haƙuri, ba su da dabaru. Ya kamata a ce su koyi irin waɗannan dabarun don su riƙe tattalin arziki, don a zauna lafiya. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo masallacin Juma'a a mataki na biyar, to ladansa kamar wanda ya sadaka da kwai ne. Fa idza kharaja al-imamu, to daga nan lissafi ya tsaya, babu kuma magana wanda ya zo a mataki na shida ko na bakwai. Ana irgawa ne na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na biyar. An gane ko? Kuma da wannan ne malaman education suka gano first class, second class, third class. In an yi jarabawa dole ana samun wanda ya zo na ɗaya, wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku. A musulunci ana kaiwa har ma na biyar. Duk kowanne a rinka bashi kyauta, ana yaba masa. To amma za a kai level ɗin da za a ce to daga nan kuma an daina kyauta. Wanda ya wuce wannan to kuma sai dai Allah ya biya, amma ba zancen kuma kyauta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikakken malamin education ne, ba ma wanda ya kai shi iya dabarun koyarwa da ilmantarwa da sanin teaching method, hanyoyin isar da sako cikin sauƙi a fahimta. Da haka yana daga cikin hanyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da award, ba da prize, kyauta ga wanda ya yi ƙwazo, kamar ya yi kaza ne, wanda ya kaza kamar ya yi kaza ne. Ina fata an gane. Da haka ya ce fa idza kharaja al-imamu, in kuma liman ya riga ya fito, ma'ana ya zo masallaci ya hau kan mumbari, hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikra, mala'iku ma gaba ɗaya za su zo su zauna su saurari huɗuba. An gane ko? Kaga wannan ya nuna kafin liman ya zo mala'iku ba sa zuwa, jira suke sai ya zo sai su iso. To kafin liman ya zo ina suke? A hadisi manzo Allah ya nuna suna kofofin masallaci, suna kan hanyoyin da ake zuwa masallacin. Su suke ɗaukar list ɗin waye zo na farko, waye zo na biyu, waye zo na uku, har zuwa na biyar. To da zarar liman ya riga ya shigo masallaci, to sun gama wannan aikin, sai su naɗe takaddun su, su ma sai su zo su zauna sai su saurari huɗuba. Sannan kalmar azzikir a nan ana nufin huɗuba. Yana daga cikin sunayen huɗubar Juma'a azzikir.
Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah. Da haka zikiri na daga cikin sunayen huɗuba. Da haka in ka ji zikiri a Qur'ani, dole ne sai ka fahimci me ake nufi da zikirin a nan, da wace ma'anar zikirin ya zo a nan. Zikiri yana zuwa da ma'anar sallah, yana zuwa da ma'anar karatun Qur'ani, yana zuwa da ma'anar huɗubar juma'a da makamantan haka. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ɗauka na fiqhu cikin hadisi. Fihi fadlul ghusl yawm al-juma'a, akwai bayanin falalar wanka na ranar juma'a. Domin wannan falalar da ake samu a baka ladan kamar kayan ka saniya ko kayan ka raƙumi ko kayan ka rago ko kaza ko kaza, sharaɗin fa da farko sai in kayi wanka. In ka zo masallacin juma'a ko daga sallar asuba ne baka tafi ba ka zauna, amma baka yi wankan juma'a ba, to baka cikin wannan. Ku kalli sharaɗin da hadisin ya sa, wanda ya yi wanka sannan ya zo. An a mataki na farko ne kamar ya yi sadaka da kaza, in a mataki na biyu ne kamar ya yi sadaka da kaza. To da haka lalle mu kula da kyau. Wannan hadisin yana daɗa fito mana da falala ta yin wankan juma'a da abin da ake samu na lada in an yi. Wa ay yakuna qabla adh-dhahabi ila salah, kuma ya zama wankan kafin ka taho masallacin kai. An gane ko? Da haka ka lura da wannan, domin manzo Allah ya ce man igtasala yawmal juma'ati thumma raha, sai da yawa kan sannan aka yi adafi da summa, kaga wankan ya gabaci me tahowar. Sabanin wanda sai da ya zo masallacin, gashi a cikin masallacin, sai ya tuna kuma a to ai bai yi wanka ba, sai ya tashi ya fita ban ɗakin masallaci sai ya yi wanka, to ban da wannan. Sai wanda ya yi wankan daga gida ya taho. Wa fihi fadlu tabkiri ilaiha, cikin hadisi akwai bayanin falalar yin sammako dan zuwa sallar juma'a, min awwali sa'atin nahari, daga farko farkon lokuta na wuni. Na uku, alfadlul madhkuru fi hadha, falalar da aka ambata cikin hadisi na kamar kayi sadaka da raƙumi ko kayi sadaka da saniya ko kaza ko kaza, murattabun ala al-iktisali wat tabkiri jami'an, da sharaɗin sai bayan kayi wanka kuma kayo sammako, to sannan zaka samu falalar, zaka samu ladan. Na huɗu, anna tartiba thawab ala al-maji'i ilaiha, haƙiƙa ladan ana ba da shi ne bisa ga gwargwadon zuwan da kai. Wanda ya riga ka zuwa ya fi ka lada, wanda ya zo daidai da kai kuna tare, wanda ya zo bayan ka ka ɗare shi. Na biyar, annal badanata afdalu min al-baqarati fil hadi, haƙiƙa sa'a taguwa ko raƙumi ya fi falala a wajen hadaya sama da saniya. Wa kadhalika al-baqaratu afdalu min ash-shati, haka nan saniya ta fi akuya ko rago ko tinkiya in a hadaya ne. Hadaya yankan da ake yi a ina? A Makka, hadayan baligal Ka'aba. Na shida, annal kabashal aqrana, haƙiƙa rago mai ƙaho, afdalu min ghairihi min sa'iril ganami, yafi dukkan sauran ƙananan dabbobi falala, tinkiya ko bunsuru ko akuya, fil hadi, haka a wajen hadaya, wal udhiya, haka a wajen layya. Na bakwai, anna sadaqata maqbulatun wa in qallat, ita sadaka ana karɓar ta ko ƴar kaɗan ce. Kaga sadaka da kwai, ai kwai ƙaramin abu ne, amma Allah yana karɓa. An gane ko? Ya danganta da ƙarfin mai sadakar, ya danganta da kyawun niyya. So da dama sai kai sadaka da babban abu, in niyyar ka bata yi kyau ba, wanda yayi da ƙarami sai Allah ya karɓa. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba girman dabba Allah yake kallo ba, duk da girman dabban ma ana ba da lada a kansa, amma tsantsagwaron kyawun niyya da yi dan Allah shi Allah yake kallo. Yace qultu li annahu wa in qallaka li'annahu ja'ala ihda al-baydati miqyasan fi thawabi, domin an sanya kyautar kwai abun gwadawa cikin lada na jerin abubuwan da aka ambata. Abu na takwas, annal mala'ikata ala abwabil masajidi, mala'iku suna tsayawa a kofofin masallacin juma'a, yaktubuna alqadimina, suna rubuta sunan wanda suka zo, suna ɗaukar list, al-awwal fal awwal, na farko sannan mai biye masa, fil maji'i, a wajen zuwa, ila salatil juma'a, daga nan har da sallar juma'a. Wa annahum yansarifuna ba'da dukhulil imami li sama'i dhikri, kuma abin nan mala'iku su da kansu suna dawowa su zo su zauna idan liman ya zo dan su saurari huɗuba. Fala yakunu lil ati ba'dan sirafihim thawabu tabkiri, daka idan mutum sai da mala'iku suka zo sauraron huɗuba su ma suka zauna, liman ya riga ya hau munbari, to ko ka zo ba za su ɗauki sunanka ba, daka baka cikin wanda za a ba wa lada.
Abu na 10, taqsimu hadhihi sa'at, kasa wannan lokaci na zuwa sallar juma'a al-khams zuwa ga mataki biyar. Min dulu'i shamsi, tun daga hudowar rana, ila dukhulil imami, har zuwa lokacin da liman zai shigo masallaci. Binisbatin musawiya, gwargwado gwargwado, binisbatin mutasawiya, gwargwado gwargwado. An gane ko? Wanda ya zo kaza shi ake ɗauka ya zo a na farko, wanda ya zo kaza shi ake ɗauka ya zo a na biyu. Tun daga hudowar rana a alfijir ranar juma'a, a hudowar rana kai ranar juma'a, har liman ya hau mumbari, ka kasa lokacin gida biyar. Awa nawa ne tsakani daga hudowar rana zuwa a tada sallar juma'a, liman ya hau mumbari a masallacin da kake sallah? Kila wani masallacin ɗaya suke liman yake hawa mumbari, kila 12:30, kila ƙarfe 2. To daga hudowar rana zuwa ƙarfe 2 awa nawa ce? To kasa ta gida biyar. Wanda ya zo a kasan farko shine na farko, wanda ya zo a kaso na biyu shine na biyu, da haka har a zo na biyar ɗin. In ma ƙarfe 1 liman yake hawa mumbari a masallacin da kake sallah, to daga hudowar rana zuwa ƙarfe 1 minti nawa ne ko awa nawa ne tsakani? Kasa ta gida biyar. Wanda ya zo a kasan farko shine na ɗaya, wanda ya zo na biyu shine na biyu, daga nan har a zo na biyar. Wa zakara San'ani, Imamu San'ani ya ambata anna sa'ata huna, abin da ake nufi da sa'a a nan cikin hadisi, la yuradu biha miqdarun mu'ayyanin muttafaqin alayhi. Ba ana nufin wani lokaci gwargwado wanda mutane suka haɗu a kansa ba, a'a, ana nufin wani yanki na lokaci, ba wai ana nufin cikakkiyar awa ba. Ko lokacin tazarar bata kai awa ɗaya ba, a dai kakkasa ta kai biyar, minti nawa nawa aka samu. Da haka wani yanki na lokaci shi ake nufi da sa'a. Na 11, alqadimuna fi sa'a min hadhihi sa'ati al-khams, duk wanda suka zo masallaci daga cikin waɗannan lokuta kaso biyar, yatafawatuna, suna bambanta da juna, wani yafi wani fi sabaqi, wajen rigaye, aidan har ila yau, fa yaktalifu fadlu qurbanihim bi ikhtilafi sifatihim. Dakal falalar ladan su ya bambanta gwargwadon falalar rigayensu. Wanda ya riga ya fi lada, mai biye masa ke biye masa, daga nan har akai na ƙarshe. Na 12, anna fadlan nasi inda San'ani murattabun ala amalihim bil juma'a. Falalan mutane a wajen Imamu San'ani a jerantawa ne bisa ga gwargwadon ayyukansu na ranar juma'a, wa gairiha, da mawaninta. Inna akramakum indallahi atqakum, ya kafa hujja da wannan aya. Da ka fala hasaba wala nasaba wala nashaba, babu matsayi, babu dangantaka, babu gazawa. Abinda ake nufi, ko kai shugaban ƙasa ne, in baka zo a wannan lokacin ba, talakan talak da ya riga ka zuwa ya fi ka lada a wajen Allah. An gane wannan? Ko mun shehuntakarka in ka makara, ko mun gazawan muridinka in ya riga ka zuwa ya fi ka a wannan ranar. Kun sa akwai wata aƙida da wasu suke da ita, suna ɗaukar duk abin da kai talaka za ka yi na shehu ya fi naka. Ba haka ba ne a musulunci. A musulunci ba wani mutum, in ka cire annabi da sahabbai, da kawai za a ce ya fi ka kuma ba wai aiki yayi ba, kawai ya fi ka. In ka ji fifiko a musulunci, menene? Aiki ne, aiki ne. To akwai mutanen da su kullum su shehunnai ne, da haka su suna da daraja ko su yi aiki ko kar su yi aiki. Akwai wasu kuma su muridai ne gajiyayyu kasassu, komin aikin su. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ubangiji ta yi wa fi zalika falyatanafasil. A irin wannan dagar mun bar masu rige su rige. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum fastabiqul khairat, sabiqu, ku yi rige rige, wanda ya riga ka ya riga ka. Wannan shine ka'ida. Limisli hadha falyamalil amilun. Anan aiki ne kawai. Amma wani kullun zai ce ai na shehu wane yafi wane yafi wane yafi wane. Kaji wani ya ce shehu yafi babansa. To yafi babanka me? Sallah ya fi shi? In sallah ya fi shi shikenan. Malawali ya ce shekaru, to sai dai in hakan in ya girme shi shikenan. Amma kawai wannan wani irin gazawa ce ka ce wane yafi babanka me? In ya fi shi imani, ya kai ka sani? Ya fi shi sallah, to amma haka kawai saboda sunansa shehu ya fi babanka, to kuma a wajen wa? A wajenka ko a wajen Allah? Shi dai Allah ya faɗi ka'idar fifiko a wajensa. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Dan wane ya zama balarabe, kai dan baki, bai fika da komai ba. Ba kai ne ka zaɓi ka zama baki ba, shi ma ba da ra'ayin kansa aka yi shi fari ba, kawai samun kanku kuka yi haka. Da haka wannan ba shi ne mizanin auna fifiko ba.
Sai Allah ya faɗi mizanin auna fifiko, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Kawai wanda ya fi ku daraja a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. An gane ko? Da haka mu fahimci wannan, mu daina kashewa kanmu da kanmu zuciya ko ake kashe mana. Abu na 13, mala ya ce alhadiyu alladhi yuradu bihi an-nusuku, hadaya da ake nufi shine yanka na layya, fi ma ya ta'allaqu bil harami wal ihrami, cikin abin da yake da alaka da harami ko ga wanda yake sanye cikin harami. La yakunu illa min bahimatil an'ami, wannan ba a yin sa sai da dabbobin ni'ima. Wa hiya al iblu, sune raqumai, wal baqar da shanu, wal ghanam da tumakai. Amma dajajatu wal baydatu, amma kaza da kwai, wa ghairi zalika da wani haka, fala yujzu fi zalika al maqam, shi a nan baya amfani. Dan karkaji a nan an jera raƙumi, saniya, rago, kaza, kwai, ka ɗauka su ma duk ana yin layya da su da hadaya, ba a yi. Raƙumin dai da shanun da tumakan su ana yi, amma kaza da kwai ba a yi. Duk da na gaya mana, ban sani ba ko a nan ko a wani waje, ra'ayin Sayyidina Bilal ibn Rabah. Bilalu ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana an zo za a yi layya, ya ɗauko zankalelan zakaransa ya yanka. Wancan ya yanka rago, wancan ya yanka sa, wancan ya ce shi ni ga abin da zan yanka. Aka ce ta yaya to ka samu wannan? Sai ya karanto ayar layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Ya ce Allah ai ba girman naman yake kallo ba. To amma wannan ijtihadi ne nasa, Allah ya kara masa yadda. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i ba a yin layya ko hadaya sai daga rago ko tinkiya ko akuya zuwa sama, shanu, raƙuma. An gane ko? To dan kada wani ya ruɗi ne a wannan hadisin ya ji an haɗa kaza da rago da sa da raƙumi, ya ce to kenan kaza ma ana layya da ita. Kila in ya san waccan fatawar ta Bilalu ya ɗauko ya haɗa, to ba a yi. Shi yasa dole malam sai ya maka bayani dalla dalla. To in kuma ka ce ana yin layya da kaza, to shi kuma kwai fa, shi ma ana layya da kwai, ya ake layyar da shi? Kaga ba zai yi ba. Da haka ya ce amma dajajatu wal baydatu wa ghayru zalika fala yujzi'u fi hadha al maqam, wannan ba sa yiwa a nan, li'annahu arada fi hadha al hadisi mutlaqi sadaqa ko mutlaq sadaqa. Abinda annabi yake nufi a nan kawai sadaka, ba layya ba, ba hadaya ba. In sadaka ce ta yau da kullum, da komai ma kana iya yi, gwargwadon ikonka, gwargwadon samunka, amma dai ka tabbatar abu ne mai kyau, abu ne wanda yake ba lalatacce ko bara gurba ba. الحديث السادس والثلاثون بعد المئة، حديثي ندري تلاتين دشدة، عن سلمة بن الأكوع، دقى سلمة أن أكوى الله يقارى مسيدة. وكان من أصحاب الشجرة رضي الله عنه، yana daga cikin wanda suka yi bai'atul Ridwan, ma'ana dan aljanna ne da nassin Qur'ani, domin Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da mu'mine wanda suka yi maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Jabir ya ce mu 1,500 ne muka yi wannan mubaya'ar. Manzo Allah kuma ya ce la yadkhulun nara rajulun baya'a tahta shajara. Duk mutumin da ya mun wannan mubaya'a a ƙarƙashin bishiya ba zai shiga wuta ba. Da haka su 1,500, Salamatu ibn al-Akwa yana ciki. Da haka a nan Allah ya ba su aljanna a dunkule bisifa da sifa. Domin akwai wanda aka ba su aljanna da suna, akwai wanda aka ba su da sifa. To su a nan an ba su ne da sifa, sifar ta aiki, idh yubayi'unaka tahta shajara. Amma hadisin Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, kaga wannan an ba su aljanna da me? Da sunaye, an ayyana, an nassanta. To wanda aka ba su aljanna da suna sun fi wanda aka ba su da sifa daraja. Kamar ahlu Badar, duk wanda ya je yaƙin Badar an ba shi aljanna da me? Da sifa. Duk da an san su su 313 ne, amma ba sunayensu aka ambata ba, a dunkule aka faɗi aikin da suka yi, aka ce duk wanda ya an bashi aljanna. To haka wanda suka yi bai'atul Ridwan. To zaka samu duk wanda aka ce an bashi aljanna a Badar da wanda aka ce an bashi aljanna a bai'atul Ridwan, su kuma aka zabo aka faɗi sunansu dan a daɗa girmama su, shi yasa suka fo sauran. Yanzu asharatul mubashshiruna bil janna, goman nan da aka yi musu albishir da aljanna, duk sun je Badar. Waɗansu su ba su je Uhud ba, a wasu ba su je Badar ba, ko da ba su je Badar ba bai fi ɗaya ba a ciki. Yanzu Sayyidina Uthman, Uthman bai je Badar ba, Amma manzo Allah ya ce a raba ganima da Uthman saboda bakin zuwa ya ba, annabi ne ya bashi uzuri, ya ce je ka zauna kai jinyan matarka. Lokacin na Ruqayya diyar annabi sallallahu alaihi wasallam da take gidansa ba ta da lafiya, sai annabi ya ce je ka kai jinyarta. To kuma da aka dawo yaƙin, annabi ya ce a raba ganima da shi, dan bakin zuwa ya ba, mu muka zaunar da shi, aikin mu yayi a gida. To haka nan Uthman a bai'atul Ridwan, dan shi amma aka yi mubaya'ar, amma baya wajen. Amma duk aka yi mubaya'a, manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ce hadhihi an Uthman, wannan madadin ta Usmanu. Usmanu ya ce gwanda da bana nan, domin annabi ya wakilce ka ya ba a ce kana nan. Wata na tsakiya cak, to babu wani abu mai inuwa. Da aka ya ce mukan idar da sallah rana ba ta yi zawali ba. Abinda wannan yake nunawa, ita sallar juma'a ba daidai take da sallar azhar ba ta fuskar lokaci, domin ita azhar ba a fara yin ta sai rana ta yi mai zawali. Ita ko juma'a ana iya yin ta a gama ma rana ba ta yi zawali ba. Yasa Allah ya ji kan Malam Albani, da ba an fara sallar azhar da wala juma'a da walaha ba, sunna ce mahajura, tana daga cikin sunnoni mahajurai. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi littafi sunansa Salatul Juma'a, risala ce karama. Yace yana daga cikin sunnonin da mutane suka kaurace musu yau, ko Ahlus sunnan aka yi musu sai kaga abin ya zame musu bambara kwai. Kace za a yi sallar juma'a ƙarfe 9 yanzu ko Ahlus sunna wasu ba za su iya zuwa ba. To ina kuma ga wancananka, daman su sai ta nuna. Da daka irin waɗannan sunnonin malamai suka ce ya kamata idan ka ji su ko sau ɗaya a rayuwa a yi. Irin abin da su Malam Bello ya ba suka yi, suka ci doki rana ɗaya. Eh, sunna ce mahajura, kamar sallah da takalmi. Imamu Shafi'i ya ce irin waɗannan sunnonin, ka ji an ce annabi ya yi abu ko sau ɗaya, daure a rayuwarka ka taɓa yin sa. Irin yadda annabi ya ce da baffansa Abbas, ya ce zan koya maka wata sallah, kar ka bari ko sau ɗaya a ce baka taɓa yin ta ba a rayuwarka. Salatul tasbih, ya ce in so samu ne ka yi ta kullum, in ba za ka iya ba ka yi ta duk sati, in ba za ka iya ba duk wata, in ba za ka iya ba duk shekara, kai in ba za ka iya duk shekara ba a ce sau ɗaya a rayuwarka ka taɓa yin ta. Rashin yin ta ba ƙaramar asara ba ce. To da haka domin a lahira fa karima karima ake a tara lada. Za a zo a ɗauko ladan sallah ka, ba dole ne ya wuce da kai ba. Sai an ɗauko ladan wasu ayyukan, sai a ɗauko kaza, sai a ɗauko kaza, sai a ɗauko kaza. Wani aikin da ka raina kai ka manta da shi, shine sanadiyar tsirarka. Domin wala yazlimu rabbuka ahada, wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wani abin kwata kwata baka san kayi shi ba, ka manta shi, amma sai Allah ya ce da mala'iku ni bana zalunci, ya taba kaza a lokaci kaza ya manta, ku lalubo masa. Sai a zo a lalubo maka, sai a cika maka da shi, sai ka tsallake. Da aka kar ka wulaƙanta aikin alkhairi, musamman a ce abu kaza sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba ma aikin kadai zaka kalla ba, ladan koyin wanda ya ɗari komai. A ce kana bautawa Allah da koyi da manzo Allah, ai ya ɗari komai. Duk yawan aikin ka in akan bid'a ne, aikin banza ne, share shi za a yi, saboda baka da madogara. Amma komun kankantar aikin ka in sunna ne ya ishe ka. Ya kamata mu fahimci wannan. Da haka dai Salama ya ce mun kasance muna sallar juma'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dawo daidai da inuwar da za mu rabu da ita mu sha inuwa babu ma, ma'ana rana ba ta yi zawali ba. To mu lura da kyau, sai amfani da kalmar kunna. Malamai suka ce wannan yana nuna shine ma mafi yawa. Shi annabi baya jiran rana kullum sai ta yi zawali yake sallah. Abin da ya fi yi sallar juma'a tun ranar ba ta yi zawali ba, shi ya fi yawa. Akasin na namu kuma a yau, mu ko galibi sai ta yi me? Sai ta yi zawalin. To wannan ɗin ma namun ya tabbata, amma dai wancan ya fi yawa, wancan ya fi yawa. Wa fi lafzin, a wani lafazin na Salama ya ce kunna nujammi'u, mun kasance muna jam'in sallar juma'a ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi, idza zalati shamsu, in sallah ta in rana ta yi zawali, thumma narji'u fa natatabba'u al-fai'a, sannan mu dawo muke bibiyar inuwa. An gane ko? To kaga wannan ma ya tabbata, wancan ma ya tabbata. Abinda wannan yake nuna, wata rana manzo Allah yayi wannan, wata rana yayi me? Wancan. To a yau mutane sun riga sun saba, in aka aje lokaci guda an sallar juma'a masallaci kawai shi ake yi. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi saboda ɗalibansa masu ƙwazo ne, suna karɓar canjin yanayi. Yanzu wani in sallar juma'a a masallacin su ƙarfe 2 aka saba yi, yau sai aka kai 2:30, ya rinka surutu. Yau sai aka yi 1:30, ya rinka surutu. Dan me ba za su tsaye mana da lokaci ba? To ai asali lokacin ta ba tsayayye ɗaya ba ne.
Kai ne ka mai da abin kamar al'ada, dole kullum sai an yi ɗaya. Ba haka ake yi ba. To amma wannan gazawa su mabiya ne da rashin wayan musu da kai. In sun sani sun waye, za a samu ƙarancin me tsaigumi da cece kuce da ƙorafi. Amma su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kwakwalwarsu tana ja, suna da saurin karɓa. Da haka su ba sai Annabi ya ce musu kaza ba, kawai suna lura yau kaza yayi, gobe kaza yayi, jibi kaza yayi, gata kaza yayi, shikenan suna bi domin koya suke yi. Da haka idan Annabi yana kaza su bi shi, in yana kaza su bi shi. An gane ko? To la'alla abin da Allah ya sa mu a zamanin nan Allah ya yawaita mana masallatan juma'a kenan. Wani sai kaga suna yi kafin zawalin, wasu suna yi daidai da zawalin, wasu suna yi sai bayan zawalin. Shikenan. Kuma rahama ce ga al'umma baki ɗaya. Wancan masallaci da suke fara huɗu ba 12, in kai misin baka same shi ba sai ka tafi na ina mai ɗaya ko mai 1:30, daga nan har aje 2. Kaga dai baka yi asarar me juma'a ba, baka yi asarar jin huɗu babba. An gane ko? Amma inda a ce masallaci ɗaya ne, to da kayi misin na ƙarfe 1 shikenan fa ka rasa. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za mu ɗauka na fiqhu cikin wannan hadisi a gurguje. Na farko, mashru'iyatu tabkir fil jum'ati mutlaqan, ana so ayi gaggawa zuwa sallar juma'a sake ba kaidi, sawa'an akanu fi shita'in aw am sayfin, ko a zamanin sanyi ko a zamanin zafi. Wa yakunu hadithul ibradi khassan bizzuhri, da haka hadisin sanyaya sallah ta azhar kadai ake nufi banda juma'a. Ita juma'a duk yadda ta kama yin ta ake yi. Abu na biyu, zahirul hadisi, zahirin hadisin Salama, jawazu salatil juma'ati qabla zawali, yana nuna halaccin ai sallar juma'a tun rana ba ta yi zawali ba, haifu kanu yusalluna, ta yadda haka sahabbai suka kasance suna yi, thumma yansarifuna, sannan su ida, wa laysa hunaka dhillun yustadhallu bihi, babu daidai da inuwar da za a jingina da ita, wa huwa sahihu kama taqaddama, kuma wannan shine zance mafi inganci, malai ce kamar yadda ya gabata. Saura hadisi lam yakun shay'an madhkura. An gane ko? To wannan yana daga cikin sunnoni na ranar juma'a, abubuwa da Annabi yake yi a ranar juma'a. An gane ko? Awoyin Annabi da yadda yake amfanuwa da su kuma yake koyar da al'ummarsa ta amfana da su a ranar juma'a. Tun daga sallar asubar ranar juma'a a cikin sallah ake yi a bayan liman. Ba a samu sahabbai su suna yi ɗaiɗaikunsu ba, ca suka yi Annabi ya mana. Kaga wannan ya nuna zikiri ne jama'i, tare ake yi a sallah. Da aka kaware ka yi shi kai kadai ya zama bid'a. An gane ko? Malamai sun yi maganganu da yawa dangane da hikimar da ya sa haka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa hikimar da ta sa Annabi yake karanta waɗannan surori guda biyu kuma a ranar Juma'a kuma a sallar asuba, dan ya tuna wa mutane ina suka fito ne, ina za su dosa ko ina suka dosa. Domin ita duniya ranar Juma'a Allah ya fara ta, halittar ɗan adam ranar Juma'a Allah ya fara ta, kuma a ranar Juma'a zai kulla duniyan nan ya rufe ta ya ƙare ta. A hadisin Abu Huraira, hadisin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce ranar Juma'a aka halicci Adamu, kuma a ranar ne za a tashi alkiyama. To hikimar da yasa Annabi yake karanta waɗannan surori, dukkan su za a fassara maka su, zaka ga suna bayani ne akan farkon duniya da ƙarshenta da ƙarewarta. An gane ko? Dukkanin su in ka koma tafsirin su haka ne. A taƙaice ita suratul insani farko ma ta ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. An yi wani zamani da dan adam babu shi kwata-kwata, bai san ina yake ba, babu shi, babu labarin sa. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura, har kaza har kaza. To haka ne. Da haka saƙon da ake so a isar a cikin wannan karatu shine tuna maka juma'a aka fara duniya, juma'a za a ƙare duniya. Da haka ka zama a cikin shiri. Shi yasa manzo Allah wani hadisi ya faɗa, babu wata rana da halitta suke shiga tashin hankali da firgici kamar ranar juma'a. Dukkan wata halitta da ka sani a duniya in juma'a ta kewayo ba ta cikin kwanciyar hankali, sai dai mutum da aljan su kaɗai ne ba sa tuna wannan saboda rafkanuwarsu, saboda shagalarsu. Amma dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da za a buɗe maka kunne ka ji tashin hankalin da suke ciki da ihu da damuwar da suke ciki, to da sai Allah kaɗai ya san yadda za ka yi.
Manzo Allah ya ce ba sa samun nutsuwa da kwanciyar hankali sai sun ga rana ta hudo ta gabas, to sai su samu nutsuwar cewa ba a wannan juma'a za a tashi alkiyama ba. An gane ko? Yace illa thaqalain, sai dai masu nauyi biyu, shine mutum da aljan. To da haka dai Sheikh Bassam ya ce al-ahkamu, hukunce hukuncen da za mu cira cikin wannan hadisi. Na farko, istihbabu qira'ati hataini suratayn fi salati fajr yawmil juma'a. Mustahabbi ne karanta waɗannan surorin guda biyu a sallar asuba ta ranar juma'a. Raka'a farko bayan Fatiha suratul Sajada, raka'a ta biyu bayan Fatiha suratul Insan. Imam Nawawi a cikin littafin abin nan al-Itqan fi adabi hamalatil at-Tibyan fi adabi hamalatil Qur'an ya kawo magana akan wannan. Yace akwai limaman da zaka ga sai su ɗauki suratul Sajadan sai su raba ta biyu. Yace to wannan bid'a ne. Ko su karanta ɗaya su bar ɗaya, ko kowace a tsakura a ciki ba a ƙare ba. Yace bid'a ne. Asali ba dole ba ne, sunna ce, falala ce, kuma yadda abin ya zo sai dai ka yi shi duka. Idan ka san mamunka ba su da juriya, ba za su iya jiran ka ka karanta suratul Sajada duka a raka'a farko ba, ba za su iya jiran ka ka karanta suratul Insani duka a raka'a ta biyu ba, to kar ma ka fara. Da muguwar rawa gwandakin tashi, da a ce kayi bid'a gwanda ka bar mustahabbin, daman ba dole ba ne ba. Da haka ya kamata mu lura da wannan. Na biyu, zahirul hadisi, abin da zahirin hadisin yake nunawa, almudawamatu alaiha minan nabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dawwama akan yin haka, li ityanir rawi bi sigati kana, saboda mai ruwa ya ce kana, annabi ya kasance yana yi. To duk lokacin da aka ce kana, ya kasance, yana nufin ya dawwama kenan akan abin. Qala Ibnu Daqiq al-Eid, Ibnu Daqiq al-Eid ya ce wa fil muwadhabati ala dhalika da'iman amrun akhar. Kuma dalilin da zai sa a ci gaba da yin wannan ko da yaushe, akwai wani al'umarnin na daban. Yace wa huwa, shine annahu rubbama addal juhal ila atiqadi anna dhalika fardun fi hadhihi salah, domin kada wasu jahilai ma su ɗauka cewa ko dole ne yin haka. Shi yasa waɗansu malamai suka ce lallai duk da an yi amfani da kalmar kana baya nuna dawwama, domin in an dawwama ana yi, to wasu jahilan za su ɗauka yin kamar dole ne, alhalin ba dole ba ne ba. Fa idan tahal halu ila an taqa'a hadhihi al-mafsada, to idan ku halin zai kai ga wannan barnar ta faru, wasu su ɗauka dole ne, fa yanbagi ayyutraka, to ya kamata ake bari fi ba'd al-awqati, a wasu lokuta, dafa'an li hadhihi al-mafsada, dan ije wannan barnar da wani ka iya zato. An gane ko? Da haka yana daga cikin wurin dukkan ya ranar juma'a, kamar yadda na faɗa, bayan wannan akwai irin karatun suratul Kahfi, uwa uba yawan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, wanka, yankan farce, askin gaba, fesa turare da ire-iren waɗannan. Za ku ga a zamanance akan yi wani ɗan hoto haka ko a tara sunnonin ranar juma'a, nan kaga an yi hoton abin yanke farce, nan a yi hoton suratul Kahfi, nan kaza, nan kaza. Za ga har ana posting a social media, ma'ana dan tuna maka cewa ranar juma'a fa akwai waɗansu assignment da ake yi, ake ribatar ranar, ake cin kasuwarta. Walakin ta'aqqabahu San'ani, sai dai Imamu San'ani ya bi bayan Ibnu Daqiqil Idi akan wancan bayani da yayi na kan cewa in jahilai za su fahimci kamar dole ne, to ya kamata a rinka denawa lokaci bayan lokaci, kar a rinka yi kullun da kullun. Duk da cewa mai ruwaya Abu Huraira ya ce kana, wanda kana tana nufin almudawama, dawwama akan yin abu. Faqala, sai Imamu San'ani ya ce innahu yata'ayyanu isha'atu sunani, dole ne a yada sunnoni, a baza su cikin birni da ƙauye, a wayewa da mutane kai. Wa ta'riful juhali ma yajhaluhu, kuma jahilu ma wa ta'riful jahili ma yajhaluhu, kuma abin da ya kamata a yi wa jahili ilmantar da shi. Amma ba za a ce za a daina aiki dan kar jahili ya yi mummunan zato ba. A'a, abin da ya kamata shi jahili kullun a yi masa, wayan masa da kai da faɗakar da shi. Kowane zamani, a kowane lokaci, a cikin kowace al'umma baka rasa jahilai. Wani zaka ga da farko in bai san abu ba, in aka yi da zagi zai fara. To amma a hankali in ya zo ya sani kuma, sai jikinsa ya sanyi, sai ya gane abin ba na zagi ba ne ba. To haka ake wa jahilai. Amma kar ka ce dan kasi zagi bari mu daina. To ai ba za su daina ba, ai ba ka warkar da su ba, cuta har yanzu tana nan. Ina fata an gane. Da haka shi jahili wayan masa da kai ake, sanar da shi ake yi. Yanzu zaka ga tun ana zagin sallah ƙarfe 1, 12:30, ɗaya saura kwata, yau wanda suke zagin da su ake, saboda da ba su sani ba ne. Da su abin da suka ɗauka sallah dole sai ƙarfe 2 agogo ya kaɗa.
Sai gidan rediyo Kano an fara cikiya da sanarwa, to sai a tashi iyayenmu su fara. Muna yara duk mun san wannan, da an fara wannan ɗan kiɗan na Sudan, to lokacin azahar yayi, lokacin kuma cin abinci yayi, kuma lokacin shirin tafiya makaranta allo yayi. Duk mun san wannan. To kaga a hankali kuma da duniya ilimi ya zo, sai aka gane ashe ba haka ba ne ba. Wa ilamuhu bi shari'a, dole ne jahili a sanar da shi shari'a. Wala tutraku sunnatu makhafata jahlihi, ba a barin sunna dan tsoron jahilcin jahili. Wa ma matati sunanu illa khifatal ulama'i min juhali, ba abin da ya kashe sunna sai tsoron da malamai suke wa jahilai. Kar su faɗa su zage su, kar su faɗa su yi musu ihu, kar su faɗa su ce a mu ba mu sani ba. To Imamu San'ani ya ce wannan shi ya jawo da yawan sunnoni suka mutu. Yanzu magana cin doki, in aka faɗa wani sai kaga kamar zai tashi, saboda jahili ne bai sani ba. Amma in an ilmantar da shi, an wayan masa da kai, ko ba zai ci ba, tun
in ana ci ba zai gane ba. Sallah ta Juma'a da walaha lokacin hantsi, me ya kashe ta? Tsoron malaman kai su yi, jahilai su ce sun kawo sabon abu.
Da ka malamai za su ƙyale jahilai su yi aiki da abin da shari'a ta zo da shi, in ya so su jahilan a ilmantar da su su ilmanta, shi kenan da sunna ta tsaya a matsayinta. To da ka dai mu lura da wannan ka'ida, ka'ida ce mai muhimmanci Imamu San'ani yake bayarwa. Ba ka kin yin daidai dan tsoron wani dan bai sani ba, a'a, yi za ka yi ka sanar da shi, wayar masa da kai ake yi, fahimtar da shi ake yi. In kai haka ka gama naka, ya karɓa ba naka ba ne, na Allah ne. Dole ya yadda ba naka ba ne, na Allah ne. Kyala Allah da nasa, kai kayi naka. Inna ma alaikal balagu wa alaina hisab, lasta alaihim bimusaitir wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Naka kawai ka isar, amma sai an yadda baka da wannan ikon. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da haka Imamu San'ani ya ce wa laysa bi udhrin, wannan kuma ba uzuri ba ne. Fa inna Allah amara bi iblagi shara'i, domin shi Allah kawai yayi umarni ne da isar da saƙon shari'o'i. Qultu, Imamu San'a Bassam ya ce wa kalamu San'ani wajihun jiddan. Wannan magana da Imamu San'ani ya faɗa tana da matuƙar kyau a lura da ita. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu kula da wannan. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu tsaya nan, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.